Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tunanin me kake yi ne kai da baka da budurwa? Ta katse shi daga tunanin da ya faɗa. Ajiyar zuciya ta tare da cewa ke nake tunani, domin a 'yan sakannin nan har kin sace min zuciya. Buɗe idanunta ta yi sosai, sai kuma ta sa 'yar ƙaramar dariya ta ce, "To ka amshi abin ka tun wuri, saboda ba za ta yi min amfanin komai ba." "Saboda me kika ce hakan?" "Saboda ba ni da wurin ajiye ta, ko daidai da hudun kan allura ce." Shiru ya kafe ta da idanuwansa masu ɗaukan hankalin 'yan mata. Cikin jin kunya kallon da ke yi mata, ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Zara-zaran yatsun ta ya da kallo yana wani kanne ido. Tabbas oga zai kwashi gara a nan kam. Ga ta doguwar mace, da ma zai ce ni ma zai dan bani kafin shi ya mora. "Me kake cewa?" Duk sai ya dabarbarce domin ba bai zaci a fili yake zancen ba. Cewa na yi kina da dakata malam, ta faɗa cikin tsawa. Kada ka raina mun wayo, wayo oganka da ya aiko ka sace ni. Sai kuma ya dabarbarce ya soma kama kama yana inda inda. Ba wanda ya aiko ni wallahi, ni na zo da kaina. Harara ta watsa mai ta ce, "Ina hankalce da kai tun ɗazun, duk inda na bi idanuwanka na kaina, don haka ban yarda da kai ba, kuma ba za ka bar wurin nan ba sai ka kira ogan naka ya zo." Cikinsa sai rawa ke yi, duk ya muzanta gabanta, ya rasa wace irin ƙarya zai yi mata da zai canza mata tunani ta bar shi ya yi tafiyarsa ba tare da asirin shi ya toni ba gaban dubban jama'ai. "Oya, ina jin ka, waye ogan shedancin naka?" A take wani tunani ya zo mishi na samun damar fita daga cikin hall ɗin ba tare da wahala ba, in ya so su ƙarata can ita da shi. Wani murmushi ya saki cike da yaudara, ya gyara muryarsa ya dube ta sama da ƙasa. Ya kanne mata ido ɗaya ya ce, "Kina son ganin ogan na da idanuwanki?" Ji ce kamar ta falla mishi mari domin haushi yake bata yanzu. A daƙile ta amsa, "I, yana ina ne?" "Yana wajen hotel ɗin, zaki iya biyo ni in kai ki wurin shi." A kaikaice take kallon sa, gani take ya maida ta gaula. Tana ji da bakinsa ya ce ogansa zai more ta, amma yake yi mata tambayar hofi irin wannan. Kallonta ta sauke kan Abdulhakim, ya gyaɗa mata kai, ta zara idanuwa alamar tsoro, ya girgiza mata kai yana nuna mata ina tare da ke. Murmushi ta saki tare da miƙewa ta soma tafiya, sannan ta juyo ta ce da guy ɗin, "Mu je ka nuna min shi." Abdulhakim tun da ya tura mami wurin sauran idanuwansa na kansu saboda gujewa samun matsala. Cike da murna ya biyo bayan ta har yana gogar mata jiki da rantsan hannunsa. Ta tana hararsa, ya saki yar dariya yana cewa, "To menene kuma?" Banza ta mishi tana ayyana shedanci irin na guy ɗin, amma kuma abun mamaki gashi da ruwan mutanen kirki. Sai in ba yayi zancen iskanci ba, ba wanda zai ce ƙwallon ɗan duniya ne. Suna fita ya doshi wata mota, glasses ɗinta baƙi ne, baka iya hango wanda yake ciki. Ya jima tsaye yana magana da mamallakin motar ba tare da ta samu damar hango shi ba. Zuwa can ya nufo ta, hannunsa ɗauke da wani ƙyalle fari ya ɓoye shi a bayan shi. Gabanta ta ji yayi mugun faɗuwa sanda ta gano ko waye mamallakin motar. Lalle ta taɓa ganin Yunus da motar kwanaki 2 da ya wuce. Har Sadi ta ce motar ta yi kama da ta 'yan fashi. Guide ɗin da bata san sunan shi ba ya ƙaraso, fuskarsa ɗauke da murmushi. "Sorry mai kyau, kin gaji ko?" Ya furta cikin yaudararriyar murya. Murmushi ta sakar mishi tana hankalce da hannunsa da ya ɓoye a bayansa. "Oga ya ce ki ƙarasa wurin motarsa." "No, ka ce yadda ya zo nan ya same ni, in shi ɗin jarumi ne, amma ni ba zan motsa ko ina ba daga nan." Wani yawu ya haɗiye kut ganin tana son rusa mishi plan ɗinsa. "To duba can ki ga." Ta ji kallon inda yake nuna mata. Cikin shan mata ta fuske kyallen da ke ɓoyewa, ta warware za ta yarfa masa a fuska. Ta ji murya Hakim yana cewa, "A'a mami na, ƙyale shi, ya shigo hannu ai." Sai ta yi jifa da kyallen gefe. Ko kafin guy ɗin ya gudu, 'yan sanda cikin farin kaya sun damƙe shi, wasu kuma suka yi hanzarin tare ogansa tun kafin ya tada motarsa ya arce, suka tasa ƙeyarsu.
Cikin hotel ɗin Hakim da Mami suka koma, ya zaunar da ita a wani wuri mara hayaniya. Ya dube ta yana murmushi. Ya ce tun kafin a soma zuwa dinner Yunus ya zo wurin shi da guy ɗin can. Kuma duk akan idon mu ni da Inspector Amar. Ya turo yaron ciki ne bayan ya gama tsara masa yadda zai yi, amma ba mu bari ya gan mu ba. Shi yasa sanda na ga yana ta kallon ki, zato na ya tabbata. Na ya sa guy ɗin ya ɗaukar mishi ke ne ta sigar yaudara. Shi yasa da kika yi min korafin ya dame ki da kallo, sai na tsara min ki je wurinsa, wataƙila aiko shi aka yi. Sai kuma baki tsaya min tambayoyi ba kika tafi abinki, har kika yi acting kamar kin san abin da ke faruwa a ƙasa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce wallahi yaya a jikina na ji guy ɗin bayi da gaskiya. Sannan muna fita na gane yana tare da Yunus ne, saboda motarsa da na gani tare, kuma da ƙyallen da ya amso wurinsa wanda na tabbata cocaine ne cikinsa. Domin a lokuta da dama ina ganin Yunus da irin ƙyallen yana sawa a hanci, musamman in yana jin fitsara. Shine ciki mami na, mun gode Allah da ya kuma tseratar mana da ke cikin kariyarsa. Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Amin yaya na. Amma yaya Hakim, ya aka yi kasan wani abun zai faru har ka kawo jami'an tsaro? Sai da ya so sajen sannan ya amsa, wuri irin wannan sai da matakan tsaro mami na. Haka ne kuma fa, ta ce cikin murmushi. An tashi dinner lafiya lau kuma ba wanda ya farga da abin da ya faru na tafiya da Sinus. Hakim ya sauke ta a gidan Momi yana mai ƙara jaddada mata kada ta kuskura ta bamu wani labari, domin so yake a casa mishi su Yunus da kyau su luguguta sosai yadda ba za su ƙara marmarin sake ɗana tarkon su akan Mami ba. To yaya ba mai ji, ta amsa tare da tafiya ta shige ciki da ɗan gudunta. Murmushi ya bayanta da shi ya furta. Dokar sanya dogon hijabi zan sanya muku dukkan ku yara gidan nan in ka ƙaryar nuna wa duniya surar ku da kuke yi a banza. Ana tafa kwanku. Washe gari dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Hamida da angonta Abdulmalik, sai Madiha da angonta da Bilyamin. Bayan ɗaurin aure Hakim babban yayan amare kuma babban abokin angwaye ya haɗa walima ta maza zalla inda aka ci aka sha aka gyatse, sannan aka ɗora da wa'azi game da haƙƙoƙin da ya wajabta akan miji ya sauke akan matarsa. Da zarar misalin ƙarfe 8:30 aka ɗauki amare zuwa gidan mazajensu inda suka yi ta kukan rabuwa da mahaifiyarsu. Abin gwanin ban tausayi. Mami bata samu raka kowa zuwa gidan miji ba saboda ta tashi da ciwon ciki. Shine ya rushe mata komai. Yau a cikin ɗaki ta yi kwance cikin bedroom ɗin Momi saboda ya fi rashin hayaniya sosai. Washe gari tana zaune gefen gadon Momi tana kurɓar tea wanda Umma ta haɗa mata. Hakim ya sallama. Umma ce ta amsa mishi tare da bashi umarnin ya shigo. A nitse ya gaida Umma tare da yi wa Mami sannu da jiki. Cikin jin nauyinsa ta amsa da sauƙi tana sunkuyar da kai. Dariya ta bashi na ganin washi take jin kunya kuma. Sosai suke ta hirarsu shi da Umma. Momi ma ta shigo suka ɗora da ita. Ita dai Mami tana gama shan tea ta miƙe ta shiga bedroom domin yin wanka. Ko da ta fito Momi ce kaɗai a zaune ta buga tagumi, hawaye yana ta zubo mata. Jikin Mami har rawa yake yi, ta iso ta dafa gwiwar Momi ta ce me yake faruwa Momi? Share hawayen ta ta kirkiro murmushi ta ce ba komai, kawai na so jin kewar su Hamida ne tun yanzu. Ayya ya haƙuri Momi, ba ga mun ba ni da Sadi za mu ɗebe miki kewar su. Shafa kanta tana murmushi ta ce haka ne Mami, Allah dai ya muku albarka kuma na ga auren ku lafiya. Amin momin mu. Kunnanta ta ja ta saki dariya, amma a zahiri Hakim ne ya zo mata da zancen babban su. Yana son amincewarta da batun aurensa. Shine ta buɗe musu wuta shi da Umma wacce komi bata ce a kai ba amma abin ya shafe ta. Shine suka fita suka bar mata ɗakin, sai kuma ta soma hawaye har Mami ta fito ta ganta a haka. Su Mami sun kusa yin jarabawarsu ta ƙarshe, sosai suka koma busy, ba su da lokacin kan sai na bita karatu. A lokacin watan Yunus biya kulle shi da yaransa, kuma a gida ba wanda ya damu da rashin ganinsa, saboda an san kila ya lula yawon barbaɗarsa ne da ya saba yi. Mamansa ce kawai ta damu domin ta yi kiran wayoyinsa ba ta samu, kuma ta lalabi bokanta ya ce bai san inda ya shiga ba. Jin haka ta ƙara ruɗewa ta tashi hankalin babba tare da dadawai sai sun binciko mata inda ɗanta yake. Hakim da Mami kuwa sun yi buris kamar ba su san komi a kai ba. Alhamdulillah su Mami, Sadi, Fati tare da Imrana sun kammala exam ɗinsu lafiya. Sai kuma addu'ar samun sakamako mai kyau.
Sai da Yunus suka kwashe watanni 5 a kulle cikin wani gida wanda Hakim ya umarnin a kai su can a tsare tare da horo mai wahalarwa. Har sai sun yi nadama sun ƙudiri aniyar ba za su ƙara bin wata yarinya ba da harkar banza, balle kuma mami. Shi da ɗin nan mai suna Anas ya yi nadama sosai, ya yi ta roƙo a sake shi, shi ya bar harkar rashin mutunci har abada. Shi kam Yunus komi ya ki cewa sai uban kafiya da taurin rai, kuma abin da yake ƙudurtawa a ransa na mugunta, abin da zai yi wa Hakim daga shi sai Allah kawai ya sani. Sun yi baki sun rame kamar zakarin mayu. Mami ce ta sa Hakim a gaba da magiya da ya sa a fito da Yunus, saboda hankalin mama da su babba da dada a tashe yake, kuma mama ta hana su sukuni da fitina kala-kala. Da ƙyar ta ciwo kansa ya ce gobe da safe zai sa a fito da su. Misalin ƙarfe 11 suna zaune a falon Umma, break suke yi, dukansu cikin nishaɗi. Harbin bindiga suka ji daram, duk suka yi waje a firgice. Babban ne yake kokawa zai ƙwace a gun hannun Yunus, wanda ya ci alwashin sai ya harbi Hakim da shi. Shi ne fagarin kokawar ya harbi iska, wanda sautinsa ya haifar da fitowar dukkan al'ummar gidan suka yi cirko-cirko cikin muguwar kiɗima na jin furucin Yunus. Wallahi sai na kashe shi ko in nakasa shi. Abin da Yunus yake faɗa kenan cikin ƙaraji. Ba wanda ya lura da Hakim ya nufi inda suke sai dai ƙarar sautin fitar bullet. Hakim ya baya zube a ƙasa wanwas ba alamar numfashi. Hakim, Umma ta ƙwalla mishi kira, ta kansa da gudu. Tare ta rufa mata baya yayin da mami ta baya lu za ta faɗi. Abba ya gaggawa tare ta ta faɗo jikinsa a sume. A daidai lokacin babba kuma ya yi nasarar amsar bindigar daga hannun Yunus ya saita shi, ji kake daram ya harbe shi ma. Inna lillahi, mama ta furta da ƙarfi ta nufi babba gadan-gadan. Aiko kafin ta iso ya saita kafarta ya sakar mata bullet ita ma. Abba ya ruɗe ya rasa inda zai dosa. Gashi rungume da mami a sume, can kuma ga Hakim, Yunus tare da mama suna kwance rai hannun Allah. Fati ce ta bara ɗebo ruwa ta zuba wa mami. Ta saki ajiyar zuciya sai kuma ta fashe da kuka mai tsanani. Usman, kira asibiti zo da motar su na ɗaukan marasa lafiya. Dada ce take bawa Abba umarni. Sai lokacin shi ya tuna ma da batun asibiti. Cikin minti 15 ambulance ta iso cikin gidan, aka kwashe su zuwa asibiti. Emergency room aka yi da su, ƙwararrun likitoci tare da mataimakansu suka rufa a kansu. Tare ta sha kuka har ta gaji amma bakinta ya ƙi mutuwa. Tana kuka tana faɗin, Allah ya wadaran haihuwarka Yunus. Allah ya kwashe wa uwarka albarka domin ita ce ta haifo ka. Wannan ai gara mutuwarka da rayuwarka, ka je can ka karata a can. Yaro kamar rainon Iblis, kai ni Hauwa yau na ga tashin alkiyama da idanuwa na. Duk da halin da su Umma ke ciki sai da suka murmusa kaɗan saboda zancenta. Babba ya ce, dan Allah da ke shiru hakan nan, mu ji da abin da ya dame mu. Ba zan yi shiru ba na ce kaji, ba zan yi ba. Duk ba kai ne ka janyo ba, yanzu zaka wani so mai min rashin kunya tare da borin kunya. Kai ne silar dashen komi. A ce ɗan cikinka har ya iya ɓoye kayan ɗaukar ruhin bil'adama saboda tsabar sakacinka tare da rashin kula. Ba ka bincika kayansa da irin abokanansa. Wataƙila ma yana cikin ƙungiyar 'yan fashi da makami. Abba ya buɗe baki zai yi magana, shi ma ta yi saurin tare shi ta ce, kai ma ka yi min shiru, domin ai kana ganin sanda Abdulhakim ya doshi inda za a halaka shi, amma ka kasa tare shi. Sannan da haɗin bakin ka Umar ya koma ɗan ta'adda ɗazun. Yau ba ɗan ta'adda ba ko ɗan ƙwaya irin Yunus, wa zai harbi ɗan cikinsa da matarsa lokaci ɗaya? Duk suka yi shiru suka yi mata banza, ta bambamin faɗanta tare da Jama Yunus alkaba'i iri-iri, ba wanda ya ce mata kanzil, har ta gaji ta yi shiru ta ci gaba da matsar kwalla. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.